Sashen Hausa na Radio Faransa International RFI Hausa aka lalabo akan mitoci 16 gajeren zango.
Abdullahi Isa.
Jama'a barkamu da sake saduwa ga muhimman kanun labaran duniya na wannan lokaci. Kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya sake kasa ɗaukar mataki kan rikicin Isra'ila da Hamas, yayin da shugaban Amurka Joe Biden a yau Alhamis ya ba da umarnin sassauto tutar ƙasar a duk lahirin gine-ginen gwamnati, kwana guda bayan wani kisan da ya yi sanadin mutuwar mutane akalla 16 a wannan ƙasa. Kuma za mu je Najeriya, inda za ku cewa hukumar tsaro ta farin kaya kenan DSS a ƙasar ta saki tsohon shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa, wato Abdulrashid Bawa. Akwai mu ɗauke da labaran wasanni, sharhin jaridu da tattalin arziki. A gyara zama, ga kuma labaran yadda suke. Kamar da aka ji a kanan labaran duniya, kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya sake kasa ɗaukar mataki kan rikicin Isra'ila da Hamas duk da matsalolin jin kai da ke ƙara tsananta a yankin zirin Gaza na Falasɗinawa. Ahmad Abba na ɗauke da ƙarin bayani a kai.
A ranar Laraba ce ƙasashen Rasha da China suka ƙi amincewa da ƙudurin da Amurka ta gabatar, wanda ya buƙaci tsagaita wuta domin ba da damar kai kayan agaji da kare fararen hula da kuma dakatar da baiwa ƙungiyar Hamas da sauran ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a zirin Gaza makamai. Saboda rashin gamsuwarsu da tanadi da ke cikin ƙudurin, wanda bai ɗauke da wata manufa ta hana Isra'ila ci gaba da kisan bayan Allah, illa iyaka tsagaita wuta na wani ɗan lokaci don kai kayan agaji, yayin da wanda Rashan ta gabatar ya gaza samun isasshen magoya baya. Amurka ta yi watsi da daftarin farko da aka gabatar a ƙarshen mako, wanda jami'an diflomasiyya suka bayyana kaɗuwarsu game da gazawarta wajen shawo kan yadda lamarin ke shafan fararen hula, da kuma tsayawa kai da fata da Amurkan ta yi na cewa Isra'ila na da 'yancin kare kanta. Mambobi 10 ne suka kada ƙuri'ar amincewa da ƙudurin, yayin da haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta ƙi amincewa, sannan Brazil da Mozambique suka ƙaurace.
A gaida Ahmed Abba. Akalla mutane 27 ne suka mutu yayin da wasu huɗu suka ɓace bayan da wata mahaukaciyar guguwa mai suna Otis ta afkawa Acapulco da wani yanki a kudu maso yammacin ƙasar Mexico. Gwamnatin ƙasar na ci gaba da kira ga mazauna yankin na ganin sun kasance a cikin shirin kota kwana, yayin da hukumi ke ci gaba da tura jami'an kai ɗauki a cikin gaugawa. A rikicin Hamas da Isra'ila, Nura Ado Suleiman na tare da mu, wanda yanzu haka zai dubo mana wani hali ake a ciki dangane da wannan al'amari. Nura, ina aka kwana?
To Abdullahi Isa, rundunar sojin Isra'ila ta ce dakaranta na ƙasa sun kutsa cikin arewacin zirin Gaza cikin dare tare da tankunan yaƙi, inda suka kai farmaki kan wasu cibiyoyi da suke zargin na mayaƙan Hamas ne, inda kuma daga nan ne suke harba mata makamai na roka. To daga ɓangaren Lebanon kuma, bayanai sun ce da yammacin jiya Laraba jiragen yaƙin Isra'ila sun kai hare-hare a wasu sassan ƙasar a matsayin ramuwar gayya kan su ma dai yadda mayaƙan Hezbollah ke harba mata makaman roka. A gurguje, dangane da ƙarancin shigar da kayan agaji zuwa Gaza kuwa, har yanzu dai Isra'ilar na ci gaba da katse samar da ruwan sha da abinci da sauran kayayyakin buƙata ga zirin na Gaza kamar yadda aka saba. A dangane da fuskantar tsaikon gudanar da ayyukan jinƙai kuma, bayanai sun ce ya zuwa yanzu motocin agaji ƙasa da 70 ne aka bari suka shiga shi zirin na Gaza. Batun ƙarancin man fetur kuwa ya sa Majalisar Ɗinkin Duniya a bayyana rufe asibitoci wato 12 daga cikin 35 da ke zirin na Gaza saboda wato rusa su da Isra'ila ta yi, ko kuma yayin hararen da take ci gaba da kaiwa, ko kuma saboda rashin man fetur, wanda tun kusan kwanaki 3 da suka gabata suke gargaɗin cewa rashin makamashin zai tilasta rufe waɗannan cibiyoyin kula da lafiya. Yayin da kuma hukumar kula da Falasɗinawa 'yan gudun hijira ta ce tuni ta ɗauki matakin rage ayyukanta, domin kuwa fiye da kashi 90 cikin 100 na abinci da magunguna da sauran muhimman kayayyaki sun riga sun ƙare. To kaji halin da ake ciki.
To madalla Nura Ado Suleiman, a gaishe ka. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗi game da jan kafar da gwamnatoci ke yi akan ɗaukar matakai da suka dace wajen magance matsalar da sauyin yanayi zai iya haifar. Domin nan gaba ana iya fuskantar annobar ambaliya da ta tsananta, musamman ma da kuma tsanantar zafi dangane da wannan yanayi, kuma sauran ibtila'o'i mabambanta. Malam Yusuf Amoke masani ne a fannin sauyin yanayi.
A tarayyar Najeriya, ya yi mana ƙarin haske akan wannan gargaɗi na Majalisar Ɗinkin Duniya.
To har yanzu dai akwai ana muhawara akan matakan da ya kamata a ce waɗannan ƙasashe, musamman ƙasashen da suka ci gaba, su ɗauka domin ganin cewar an maganta wannan abin. To ɗaya daga cikinsu shine ya zamana cewar su biya wani abu wanda ke kama da diyyan gurɓataccen iskan da suke fitarwa a wannan wajen da ake cewa carbon dioxide. Su riƙa biyan ƙasashe masu tasowa irin su Najeriya da nahiyar Afirka waɗansu kuɗaɗe domin su ci gaba da dasa itatuwa da kuma ƙauracewa dukkanin wani abin da za su yi da zai fitar da wannan gurɓataccen iskan da ake cewa carbon dioxide. To wannan shine babban ainihin matakin da daman ake muhawara a kai da ya kamata su ɗauka. Dan kuma na biyu shine su ma su ainihin daina amfani da dukkanin waɗansu abubuwan da za su na fitar da waɗannan gurɓatattun iskan, kamar amfani da makamashin wuta da ake cewa coal da kuma sare itatuwa da dai sauransu dai.
Yusufu Amoke kenan daga tarayyar Najeriya. Sashen Hausa na Radio Faransa ake saurare, RFI. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yaba wa kotun kolin ƙasar a bisa hukunci da ta yanke na tabbatar da nasararsa ta lashe zaɓen da ya gudana a watan Fabrairun wannan shekara. Tinubu ya yi tsokaci ne 'yan sa'o'i bayan da kotun da ake yi wa taken "Daga ke sai Allah ya isa" ta kori ƙarar da manyan 'yan takarar jam'iyyar adawa, wato PDP da Labour, wato Atiku Abubakar da Peter Obi suka shigar. Gadi abin da shugaban ƙasar yake ya sanar 'yan lokuta da fitar da wannan hukunci.
The judgment of the Supreme Court
Hukuncin kotun koli ya kawo ƙarshen duk wani rudani da wasu ke haifarwa ta hanyar kitsa kutun gwila, ƙage da kuma ƙarairayin da aka riƙa yadawa a kafafen yada labarai da sauran wasu kafofin. Kotu ta nuna da gaske take wajen kare doka da kuma yi wa 'yan Najeriya adalci, ba tare da la'akari da bambancin addini, ƙabila da ma dai sauran wasu bambance-bambance ba.
Regardless of ethnic, religious, or any other biases.
Shugaban Najeriya kenan Bola Ahmed Tinubu. To 'yan lokuta bayan wannan sanarwa daga shugaban ƙasar, muna kai tsaye tare da wakilinmu da ke Abuja, Muhammad Sani Abubakar. Barka da warhaka, Muhammad Sani Abubakar.
Barka da Abdullahi Isa.
To madalla, kotu dai ta tabbatar da nasarar shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu. Muhammad Sani Abubakar, wani hali ake ciki ko me ya biyo bayan wannan hukunci daga kotu?
Wato ta samun bambancin ra'ayi da dai an yi ta jiran wannan rana wanda shi mai shari'a John Inyang Okoro da alai guda bakwai suka gabatar da wannan hukunci, wanda kusan ya ta'allaka ne akan kararrakin da shi ɗan takarar jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar da Peter Obi na jam'iyyar LP suka ruga kotu a ranar 6 ga watan Satumba don sake ɗaukaka ƙara da nuna cewa ba su gamsu da hukuncin kotun ƙararrakin zaɓen shugaban ƙasa ba, wanda suke nuna cewa kuma suna so su shigo da sabbin abubuwa. Kamar misali, daga ɓangaren shi Alhaji Atiku ya zo da takardun da ya samo daga jami'ar a ƙasar Amerika da ke nuna cewa akwai rashin inganci a takardun shugaba Bola Tinubu, wanda ya kusan kotun kolin take nuna wannan buƙata nashi ya zo a makare. Sa'annan da batun kuma rashin a saka sakamakon zaɓe a yanar gizo, wanda ita kan shi ma kotun kolin ta nuna wannan bai isa ya tabbatar da zaɓe ba. Haka zalika sai kuma abu mafi ɗaukar hankali shine batun kashi 25 na wato ƙuri'un da aka tattara sakamakon ƙuri'u na babban birnin tarayya Abuja, wanda shi ma kotun kolin ta nuna wannan bai isa ya sakamakon zaɓe ba, kamar yadda Abuja ɗaya take da sauran jihohi.
To madalla Muhammad Sani Abubakar, za ka bi mu labarin kuma nan gaba masu sauraron mu za su je ko ina aka kwana. Muna da Najeriya, inda hukumar tsaro ta farin kaya wato DSS kenan a ƙasar ta saki tsohon shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC kenan Abdulrashid Bawa bayan shafa kusan kwanaki 100 suna tsare da shi. Tsohon shugaban ya shiga hannun jami'an tsaron DSS ne tun watan Yuli bayan da shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya dakatar da shi daga bakin aiki, kuma tun wancan lokaci Willie Bassey, mai magana da yawun ofishin sakataren gwamnati na tarayya, ya ce an dakatar da shi ne bayan da zarge-zargen almudahana suka yi yawa a kansa. Har yanzu masana a fannin ilimi kan nuna rashin gamsuwa game da ƙoƙarin da hukumi a Najeriya ke cewa suna yi kan ci gaban ilimi a dukkan matakai a ƙasar. Hakan dai na zuwa ne a daidai lokacin da ingancin karatu da ilimi a matakin makarantun firamare na farko kenan a ƙasar ke ci gaba da fuskantar koma baya, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Kuma wakilin mu a Bauchi, Ibrahim Malam Goje, ya haɗa mana rahoto a kai.
Ibrahim wani ɗalibin makarantar firamare ne a yankin ƙaramar hukumar Alkaleri da ya koma aiki a gonakin jama'a ana biyansa. Na tambaye shi ko me yasa baya zuwa makaranta?
Ka fita?
Na fita da kai. Ni yanzu ai bana da ina son koma.
Salisu Ismail wani uba ne a garin Alkaleri da kuma Sula Umar mazaunin garin Barjanga.
Ba ma jin daɗi, ba ma jin daɗi, ba ma jin daɗi a ce duk arewacin ƙasar nan ko kuma Najeriya a ce Alkaleri local government tafi kowace local government a ƙasar nan yara rashin zuwan su makaranta.
Yaranmu suna karatu a gindin bishiyoyi a daidai yanzu haka.
Shi ma dai sarkin Barjanga a yankin na ƙaramar hukumar Alkaleri, Malam Yunusa Ibrahim, ya tabbatar da cewa babu makaranta a yankinsa.
A gaskiya ba a gina ba tukunna. Yara wala suna karatu ne a gindin bishiya.
Malam Kwari Jaboba shine darakta mai kula da harkokin makarantu a hukumar kula da harkokin makarantun firamare ta jihar Bauchi, ya ce sun yi nisa wajen shawo kan wannan matsala.
Yanzu muna haɗa hannu da masu ruwa da tsaki ɗin su SBMC, ƙungiyar masu zaman kansu, ɓangaren mu na wayar da kan mutane, da kan al'umma, wato Social Mobilization Department.
Hukumar bunƙasa ilimi da al'adu ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce sama da yara miliyan 20 ne daga cikin sama da 'yan Najeriya miliyan 200 ba sa zuwa makaranta saboda dalilai daban-daban. Ibrahim Malam Goje, Bauchi, RFI Hausa.
Ƙarfe 5 da mintuna 12. Lokaci ne na sauraron labaran wasanni, muna tare da Ahmad Abba. Ahmad, barka.
Abdullahi Isa, sannu da ƙoƙari.
Barka da sanninka. Da ina zan soma ba?
To, ka san abin da ya fi ɗaukar hankali yanzu shine batun Isra'ila da Falastinawa ko?
Tabbas.
Magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Celtic ta ƙasar Scotland kenan sun bijirewa umarnin club ɗinsu wajen cike fili da wato dubbunan tutocin Falastinu a wasan da ƙungiyarsu ta buga da Atletico Madrid a gasar cin kofin zakarun Turai. Zakarun na Premier Scotland sun karɓi bakuncin ƙungiyar da ke Spain a wasansu na rukuni a filin wasa na Celtic Glasgow jiya Laraba a wasan da aka tashi 2-2.
2-2 ba.
Sa'o'i gabanin soma wannan wasa, Abdullahi, ƙungiyar ta fitar da wata sanarwa inda ta ce 'yan wasan ƙungiyoyin biyu da masu waraswa za su sanya baƙaƙen ƙyalle a hannu a matsayin nuna girmamawa ga ɗaukacin waɗanda rikicin Isra'ila da Falastinu ya shafa. Amma sun gargaɗi magoya bayan su dangane da nuna goyon baya ga wani ɓangare a filin wasa inda suke zama. To, masu gabatar da ƙara a Switzerland sun kawo ƙarshen bincike da ake gudanarwa shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya Gianni Infantino. Tun cikin watan Yulin 2020 ne aka buɗe bincike kan Infantino game da wani taron sirri da ake ikirarin yayi da babban mai shari'ar Switzerland wato Michael Laura.
Laura ba.
Masu gabatar da ƙarar dai sun tabbatar da cewa binciken da suka gudanar ya kawar da duk wani zargi da ake wa Infantino. Dama shi babban jami'in hukumar ƙwallon kafar duniyar ya alakanta zargin da bata masa suna.
Ba tabbas.
To hukumar ƙwallon kafar Italiya kuwa ta dakatar da ɗan wasan tsakiyar Newcastle da Italiya wato Sandro Tonali na tsawon watanni 10 saboda saba ka'idojin caca. An gano ɗan wasan mai shekaru 23 da yin caca a wasanni da suka hada da tsohuwar ƙungiyarsa AC Milan kafin ya koma Newcastle mallakar ƙasar Saudiya a watan Yuli a kan fam miliyan 56, wanda ya sanya ya shi ya zama ɗan wasan Italiya mafi tsada a tarihi. Da wannan mataki, Abdullahi Isa, ɗan wasan ba zai bayyana a fili ba har sai cikin watan Agustan baɗi, kuma ba zai doka gasar Euro 2024 ba a kaka mai zuwa idan Italiya ɗin ma ta samu cancantar zuwa wannan gasa.
Shine ɗan wasan Italiya na biyu da aka dakatar kan wannan batu. Ko a farkon wannan watan ma an dakatar da ɗan wasan tsakiya na Juventus Nicolo Fagioli na watanni 7 tare da cin tararsa euro 12,500 saboda laifin keta dokan nasu da
Za a iya cewa ba shine na farko ba.
Ba shine na farko ba.
Wannan abu gaskiya za a iya cewa mai ya kama hanyar ɓata suna daga ɓangaren masu aikata waɗannan miyagun, in ce
abu saba dokoki na wasannin su
ba. Abin da ya kamata a ce a faranta wa masu kallo rai, sai gashi an ce kuma waɗanda ke buga ƙwallon su ne ke toge a kai.
Su ma wani lokaci kasan suna wuce gona da iri ne.
To madalla, Ahmed Abba, sannin ka da ƙoƙari.
Madalla.
RFI.
Labaran namu gabaki ɗaya yau muna Najeriya. Za mu cewa a Najeriya gwamnatin tarayya ta zargi wasu hukumi da ke ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya da rashin yin gaskiya a kuɗaɗen da suke karɓarwa daga masu ba da agaji domin taimaka mata da taimakawa mata da ƙananan yara. Gwamnati ta ba da wa'adin wata guda ga hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya da su wallafa kuɗaɗen da suka karɓo da yadda suka kashe su, ko a shigar da su ƙara gaban kuliya yadda yake rubuce. Wakilin Bilyamin Yusuf ya haɗa mana rahoto a kai.
Ministan kula da harkokin mata ta Najeriya ce Barista Uche Kennedy Ohani ya ta yi wannan zargi na cewa hukumomi na Majalisar Ɗinkin Duniya kamar UNICEF da USAID, UNFPA da UNESCO da kuma UN Women ba su isar da dukkanin kuɗaɗen da aka ba su ba domin taimaka al'ummar Najeriya, musamman mata da yara. Minista ta yi kuma barazanar shigar da kara kotu matuƙar wa'adin da gwamnati ta ɗiba wa Majalisar Ɗinkin Duniya na wata guda ya cika ba su fito da bahasi na kuɗaɗen da suka karɓo ba domin tallafa al'ummar Najeriya. Wannan dai zargi ne mai ƙarfi wadda ba a cika ji ya fito daga ɓangaren hukumomi ba. 'Yan Najeriya na gani ya kamata a duba lamarin, ko kuma Majalisar Ɗinkin Duniya wajibi ne ta fito ta wanke kanta daga wannan zargi. Malam Hafizu Aminu Ɗaiba na daga cikin masu wannan fahimta.
Wannan zargi akwai buƙatar a gano bakin zara, domin duk lokacin da aka zargi mutum akan abu kaza aka ji yayi shiru, to akwai ƙanshin gaskiya. Lallai ya zama wajibi Majalisar Ɗinkin Duniya ta fito ta magantu akan wannan magana da ake ciki na tallafi baya zuwa inda ya kamata.
Wasu da dama na ganin wannan zargi yana da ƙamshin gaskiya a ciki idan aka duba yadda hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya ke kashe makudan kuɗaɗe na harkokinsu na yau da kullum, musamman a wuraren da ake gudanar da ayyukan jin kai kamar jihohin Arewa maso gabashin Najeriya. Dr. Lawal Jafar Tari shehin malami ne a jami'ar Jihar Yobe da ke Damaturu.
Abu ne zaka gan shi in sun zo kafin su bayar da sakonnin abubuwan da za su yi da kuɗin, zaka ga cewa sai su biya bukatunsu, a kama gidaje masu tsada, a sai motoci masu tsada, a ɗauke ad hoc staff irin ma'aikata ƙwarya-ƙwarya wanda kuma albashinsu in ka ji abin da ake biyan su sai ka ga cewa kusan manya-manyan ma'aikatan gwamnati ma ba sa samun irin wannan albashin. To sai ka ga cewa kafin har ma a ce su gama biyan bukatunsu a cikin kuɗin sun yi wa kuɗin gibi. Ba lalle ba ne kuma abin da aka buƙace su da su yi da wannan kuɗin ma talakawa ko kuma waɗanda suke da buƙata sun yi shi. Kuma in ba sun canja tsarin su ba, magana ta gaskiya ba za a samu gyara ba. Dole sai sun canja tsarin yadda suke so wannan abin ya isa wanda ya kamata saƙon ya isa.
To sai dai waɗanda ke bibiyar ayyuka irin na hukumomi na Majalisar Ɗinkin Duniya da ma ƙungiyoyin fararen hula na ganin ministan ta ya zarbabi ne, kuma ba huruminta ba ne ma yin wannan magana, balle ma yin barazanar shigar da Majalisar Ɗinkin Duniya ƙara. Dr. Kole Shettima shine jami'in cibiyar raya ƙasa da bunƙasa demokaradiyya kuma masanin ayyukan Majalisar Ɗinkin Duniya, yana cikin masu wannan fahimta.
Ma da ko da zargin cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ko kuma akwai hukumomi a cikin Majalisar Ɗinkin Duniya wanda akwai kuɗaɗen da aka baya Najeriya amma ba a baiwa Najeriya ba, ai ina ga cewa wannan ba ita bace wanda ya kamata yi magana kansa. Ya kamata a samu ko shi ministan ƙasashen waje ko kuma shi ministan shari'a shine ya kamata ya yi wannan magana ɗin, saboda ita ba huruminta ba ne ta yi wannan magana ɗin, musamman ma idan wannan kuɗin wannan magana ɗin ana faɗan ƙungiya ce kamar ita Majalisar Ɗinkin Duniya.
Ya zuwa yanzu dai hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya ba su yi wani matani kan wannan zargi ba, inda ƙoƙari ji daga jami'an nasu ya cutura, don kuwa ba a iya samun su ta waya ba, kuma ba su mayar da amsan saƙonni na karta kwana da aka aike musu ba. Bilyamin Yusuf, Maiduguri, RFI Hausa.
RFI.
To madalla, a gaishe ka Bilyamin Yusuf. Kuma kamar yadda muka saba, wannan karan ma ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, sai mu je ga sharhin jaridu tare da Shamsiya Haruna.
To Abdullahi Isa, barka da wannan lokaci. Abdullahi, za mu faro ne da jaridar Le Monde ta ƙasar Faransa. Wato ta wallafa wani labari ne da ke cewa dubban yara ɗalibai a Bolivia ne aka dakatar da su zuwa makarantu saboda gurɓacewar iska sakamakon gobarar daji.
Ministan ilimin ƙasar Edgar Pari ya ce gwamnati ta rufe makarantu 3,650, wato kusan kashi 15 na makarantun da ke faɗin ƙasar kenan. Yankin Santa Cruz, wanda ya kasance cibiyar tattalin arziki a Bolivia kuma yanki mafi yawan jama'a, wannan gobarar daji ta fi shafa, inda ake fargabar hakan ka iya haifar da ƙalubale ga tattalin arzikin ƙasar. To bari mu je ga jaridar Washington Post da ake wallafawa a ƙasar Amurka, inda ta wallafa wani labari da ke cewa akalla mutane 16 ne harin 'yan bindiga daɗi ya kashe a Lewiston, Maine da ke ƙasar Amurka. Hukumomi dai na ƙoƙarin gano Robert Card mai shekaru 40 kenan, wani mutum da hukumomi suka ayyana shi a matsayin barazana ga yankin. Adadin waɗanda suka mutu wanda ka iya karuwa shine mafi girma sakamakon harin 'yan bindiga da aka samu a bana, a cewar rahoton hukumomin ƙasar ta Amurka. To a Najeriya kuwa, jaridar Daily Trust ta wallafa labarin da ke cewa sama da 'yan ƙasar 9,000 ne ake zargin an damfara, kuma hukumomin ƙasar sun ce 'yan damfarar suna samun kuɗi sosai, musamman wajen jan hankalin waɗanda abin ke shafa da cewa saƙo ne daga gwamnati. Ana damfarar waɗannan 'yan Najeriya ne wajen biyan naira 300 don cin gajiyar tallafin da gwamnatin ƙasar ta fitarwa gidaje miliyan 15, wato kamar yadda 'yan damfarar ke zuwar musu a haka. To Abdullahi, za mu je ga jaridar Times of India ta ƙasar India kenan, wadda ta wallafa labarin da ke cewa hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akalla mutane miliyan 114 ne aka tilastawa barin gidajensu a ƙarshen watan Satumba a sassan duniya. Kuma saboda tashe-tashen hankula ne, musgunawa da kuma take hakkokin bil'adama. Yaƙin Ukraine da tashe-tashen hankula a Sudan, Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo da Myanmar, sannan kuma uwa uba fari, ambaliyar ruwa da rashin tsaro a Somalia da kuma matsalar jin kai da aka daɗe ana fama da shi a Afghanistan su ne manyan dalilan da suka haifar da karuwar jimillar tashin hankalin. Kwamishinan hukumar na Majalisar Ɗinkin Duniya Filippo Grandi ya bayyana damuwarsa, inda ya bayyana cewa a faɗin duniya rikice-rikice da yawa na yaɗuwa ko kuma ƙara ta'azzara, inda suke sanadin rayukan waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. To Abdullahi Isa, za mu karkare da labarin jaridar da East Africa ta ƙasar Kenya ta wallafa, wanda ke cewa gwamnatin riƙon ƙwarya ta Sudan ƙarƙashin jagorancin Abdul Fattah al-Burhan da jam'iyyun adawa waɗanda suka rattaba hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya ta Juba a shekara ta 2020 sun amince da ɗaukar matakin sasanta rikicin da ake ci gaba da gwabzawa tsakanin dakarun soji masu gaba da juna. Mataimakin shugaban kwamitin riƙon ƙwarya na ƙasar Sudan Malik Agar ya yi kira ga ɓangarori daban-daban da su nemo bakin zaren warware rikicin ƙasar ta Sudan. Amma dai ya zargi wasu ƙasashe da rura wutar yaƙin da ake yi tsakanin sojojin Sudan ƙarƙashin jagorancin Alburhan da kuma dakarun kai ɗaukin gaggawa na RSF da ke biyayya ga Hamdan Daglo domin mamaye wasu yankuna a Sudan. To Abdullahi, iya abin da ya sauwaka kenan cikin wasu jaridu da muka tsakuro.
Shamsi Haruna, a gashe ki. To haka yake, sai mu je ga bakonmu a jamhuriyar Nijar. Yau 26 ga watan Oktoba, watanni 3 kenan da sojoji suka kifar da gwamnatin demokradiyya da ke ƙarƙashin jagorancin Muhammad Bazoum. Lamarin da ya sa ƙungiyar ECOWAS da kuma UEMOA suka kakaba wa ƙasar takunkumai da dama. Yanzu haka dai a wannan lamari ya jefa al'ummar ƙasar a cikin hali na kunci saboda rashin kuɗi da kuma rashin kayayyakin masarufi. Abdulkarim Ibrahim Shikal ya zanta da ambasada Abubakar Shika domin jin yadda yake kallon wannan rikici da kuma halin da Nijar ke ciki saboda wannan juyin mulki.
To bisa gaskiya Abdulkarim, abu ne wanda ya san duk wani wanda ya san yanayin gwamnati take. Watannin nan 3 da an kai, wato ba abin da ya kama ƙasar Nijar in ba masifa ba. Don duk abin da ka sani na rayuwa wallahi yanzu ga ma irin halin da ake cikin Najeriya bisa ga Nijar. Sannan kuma babu wai tunanin wani gyara ga wannan abin, saboda ka diba ka gani kwanaki kashi 40% na budget ɗinsu dole sun haka shi saboda duk duka international donation ne aka ba su, to yau babu su. Shin faɗa min ya za a yi a samu galaba to?
Bayan faruwar wannan labari, ƙasashen duniya da kuma ƙungiyoyi na ƙasa da ƙasa da ƙasashe makota sun yi yunƙuri na ganin cewa an kare demokaradiyya. Amma watanni 3 ana nan gidan jiya, me ya faru?
Abin da ka faruwa bisa gaskiya unhwani da ƙarfi ba shi yiwuwa ga irin haka, saboda ainihi waɗanda ya zan za su yi hasarar rayuwarsu su sun kai yawa. Saboda abu ne in an ci ma ƙadangaren bakin tulu ne wannan sojan ya koma. Don haka gara a bashi ainihin jiki magayi, don su 'yan ƙasar Su za su hito su mai bore. Ina faɗa ma dole wannan soja ya ji kayakin nan in yana son zama lahiya ƙasa ta kuma yana son ƙasa ta ya ci gaba ta hita daga cikin irin wannan yanayi na ko a'a nake.
Akwai hanyoyi da dama da za a iya dawo da tsarin dimokuraɗiyya watakila a ƙasa ba sai an yi amfani da ƙarfin soja ba. A ganin ka waccan barazanar da ƙungiyar ECOWAS ta yi na yin amfani da ƙarfin soja ta taimaka watakila domin ƙara jagoran lamurra ko kyautatawa ta yi?
Ai wato wannan yunkuri da an ka yi na ya za a yi amfani da ƙarfi. In bancin da ya zan tsarin mulkin Najeriya baya za a yi Najeriya ta kai sojojin ta ko movement ɗin soji ba shi yiwuwa a tsarin mulkin Najeriya ba tare da National Assembly sun ba da dama ba. To in bancin haka nan da yanzu ni na tabbatar ma cewa ya ta gama aiki.
To da yake ba a yi ba, kamar baya ga amfani da ƙarfin soja ba wata hanyar da za a iya amfani da ita a samar da matsala.
A hanya duk ta kai sanction duk ƙasar da an samu takunkumi duniyan nan. Shi waɗannan shugabanni ko sun so ko ba so ba sun san sun sa mutanen su cikin wani ukubi. In dai suna son ƙasar su da jama'a su su yi yadda international community sun kai. Ba shi yiwa manyan ƙasashe na duniya a irin Najeriya ce ga za a yi irin Nijar. Mutanen Nijar ko shugabannin Nijar su ɗora wai cewa a'a zaman kamar wa da ƙane ne.
To amma a zahiri ana iya cewa yau kusan wata ɗaya cur ba wata alama daga Najeriya a wannan batu a matsayinta na jagora na ƙungiyar ECOWAS.
Misali Najeriya yanzu shi kai ne shi wannan shugaban shi ya kowa sanin halin da ya sa ƙasa ta ya zo ya iske shugaba Tinubu ya biɗi wasu alfarmomi da alƙawla ai mai shi kai ne wannan in yana son sulhu ai sai ya aiko special delegate a zo a ga shugaba Tinubu yana gan shi sai ya biɗi mafita game da ya zan shi kai ne mafita gare shi a ga abin da Najeriya ka iya mai saboda ƙasa a samu zama lafiya kuma a samu ci.
E to amma anya akwai wata ƙofa mai kamar da haka da ke bayar da damar ganawa tsakanin tawagarsa da Najeriya?
A ƙwarai da gaske ai duk harkar duniya abin da Hausa aka cewa in an tauna a busa babu wanda ya zan bai kure ya yi kure ya zo ya biɗi mi an gyara sai ya saurari shugabannin ECOWAS.
Idan aka lura da yadda kusan ana iya cewa alaka ta tsinke tsakanin Nijar ɗin da kuma ƙasashen nan na yammacin Afirka, za a ci gaba da rungume hannu ne ba abin da za a iya yi kawai sai dai a ƙyale jama'a cikin wannan lamari?
Alaƙa ba ta ɓaci ba tsakanin al'umman Nijar da ECOWAS. In akwai wanda ya kawo ta babu kamar wannan soja. Duk shugaban da ya zan kana shugabanci ƙasa ka sa ta cikin wani hali da ko kaka nake to wallahi ga bar mulkin nan.
To ambasada Alhaji Abubakar Cika, muna godiya sosai.
Na gode.
Tattaunawa kenan tsakanin Abdulkarim Ibrahim Shikal da ambasada Abubakar Cika. Bitar wasu daga cikin kanin labaran duniya da aka ji da farko, kun ji cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗi game da jan kafar da gwamnatoci ke yi a kan ɗaukar matakan da suka dace wajen magance matsalar da sauyin yanayi kan iya haifarwa, yayin da shugaban Amurka Joe Biden a yau Alhamis ya ba da umarnin sassauto tutar ƙasar a duka ilahirin gine-gine gwamnati kwana guda bayan wani kisan da ya yi sanadin mutuwar mutane akalla 16. Har yanzu masana a fannin ilimi kan nuna rashin gamsuwa game da ƙoƙarin da hukumin Najeriya ke yi na ganin an ci gaba musamman ɓangaren ilimi a dukkan matakan ƙasar. Sai kuma shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu wanda ya yaba wa kotun kolin ƙasar a bisa hukuncin da ta yanke na tabbatar da nasarar sa ta lashe zaɓen da ya gudana a watan Fabrairu wannan shekara.
RFI.
Mustapha DBC, bari mu shakata da wannan waƙa da ke saman na'ura.
Inas Jizo Ozobeta mabe Ozobeta mabe Ozobeta mabe Ozobeta mabe. You the one I talk about, talk about. I talk about, talk about. Selfish, I talk about, talk about. I talk about. Ochelinga bakali na bongolango escalier na matina monani osalinga keto ofulinga lisusu ye bozobeta mabe, ah, ye bozobeta mabe. Bawewa bazosala bulo bacofa bares na moi ya makasi bazoluka mbongo meyo okomi na destination omibimisi yanke tosa mosala moninga alefuta mbongo tosa mosala moninga alefuta mbongo tosa mosala moninga. Ah, eh. Ozobeta mabe ozobeta mabe ozobeta mabe ozobeta mabe. You the one I talk about, talk about. I talk about, talk about. Selfish, I talk about, talk about. I talk about. Kolandela vie ya moto tongo poko ali ali ate ya yo nini.
Innocent Balume kenan daga yankin Goma, Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Wasu daga cikin labaran da za a ji nan gaba: shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yaba wa kotun kolin ƙasar a bisa hukuncin da ta yanke na tabbatar da nasararsa, yayin da ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama na Human Rights Watch da Amnesty International sun yi kira da gaggauta sako waɗanda gwamnatin soja ta kama a yayin juyin mulki na ranar 26 a Nijar kenan. Sai a gyara zama domin sauraron wasu labaran. Kun ji cewa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yaba wa kotun kolin ƙasar a bisa hukuncin da ta yanke na tabbatar da nasararsa na lashe zaɓen da ya gudana a watan Fabrairun wannan shekara. Tinubu ya yi tsokaci ne 'yan sa'o'i bayan da kotun da ake yi wa taken da keke sai Allah ya isa ta kori karar da manyan 'yan takarar jam'iyyun adawa wato PDP da Labour suka shigar. Ƙungiyoyin kare hakkin bil'adama na Human Rights Watch da Amnesty International sun yi kira da a gaggauta sako waɗanda gwamnatin sojan Nijar ta kama a yayin juyin mulki na ranar 26 ga watan Yuli, yayin da kuma suka yi tir da matakan murƙushe 'yan jarida da masu adawa da gwamnati. Shamsiya Haruna na ɗauke da ci gaban labarin.
Ƙungiyoyi biyu sun ce tun bayan juyin mulkin da aka yi wa shugaba Muhammad Bazoum da kuma tsare shi tare da matarsa da ɗansa, sun ce wasu ministocin gwamnatin da aka hambarar na tsare a gidajen yari daban-daban a faɗin ƙasar. Amnesty International da Human Rights Watch sun kuma yi ikirarin cewa hukumomi sun yi barazana, cin zarafi da kuma kame 'yan jarida da matasa da kuma waɗanda ake zargin 'yan siyasa ne, haɗi da kama mutanen da ke bayyana ra'ayoyinsu. 'Yan jarida a jamhuriyar Nijar dai yana ci gaba da fuskantar matsin lamba kan su gudanar da ayyukansu, inda suka kara da cewa ana yi wa 'yan jarida na cikin gida da na waje barazana da cin zarafi. Ƙungiyoyin biyu sun ambaci misali da batun 'yar jarida Samira Abdu, wacce aka kama a ranar 30 ga watan Satumba, aka kuma tuhume ta da yada bayanan da ka iya kawo cikas ga zaman lafiyar ƙasar kafin a sake ta a ranar 11 ga watan Oktoba. Har ila yau sun yi tir da dakatar da watsa shirye-shiryen rediyon Faransa na RFI da France 24 da hukumomin soja suka bayar a farkon watan Agusta.
Shamsi Haruna, a gaishe ki. Shugaban ƙasar Iran Ibrahim Raisi ya bayyana cewa suna son kulla yarjejeniyar diplomasiya tsakanin ƙasar da gwamnatin mulkin sojan jamhuriyar Nijar. Shugaban na Iran ya ce kulla yarjejeniyoyi sun hada da farfaɗo da tattalin arziki bisa ga takunkumai da ECOWAS ta kakaba wa Nijar tun bayan kifar da shugaba Bazoum Mohammed. Ɗaruruwan dubban mata ne da 'ya'ya wanda rikici ya daidaita a jamhuriyar demokradiyyar Congo a cikin shekaru da suka gabata sakamakon rikici tsakanin kungiyoyi masu ɗauke da makamai sama da 130, lamarin da ke jefa mata da 'ya'ya mata cikin haɗarin fyaɗe da cin zarafi. Michael Kuduson ya duba mana labarin, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
A yayin da ake ci gaba da yaƙe-yaƙe, matsalar fyaɗe da masu ɗauke da makamai ke yi wa mata waɗanda akasarinsu ke zaune a sansanonin 'yan gudun hijira na ta'azzara, a cewar ƙungiyar likitoci ta duniya Medecins Sans Frontières. MSF ta ce mata da dama ne ke zuwa neman taimako sakamakon cin zarafi ko fyaɗe da aka musu a wasu sansanoni da ke wajen birnin Goma na gabashin Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo, inda ake samun matsugunai marasa inganci. Mata da 'ya'ya mata ne ke shiga kunci sakamakon wannan yaƙi da ya ci ya cinyewa, duba da cewa wannan ƙasa ta gabashin nahiyar Afirka ta shafi kusan shekaru 30 tana fama da rikici. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kiyasin cewa sama da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai 130 ne ke yankin arewa maso gabashin Congo, inda wasunsu ke neman mallakar albarkatun ƙasa a yayin da wasu ke da'awar kare al'ummarsu. Sama da mutane miliyan 4 ne rikicin nan ya ɗaiɗaita a shekarar 2022.
Michael Kuduson, a gaishe ka. Jagoran ya dawa Senegal Usman Sonko da ake tsare da shi, wanda kwanaki 8 da suka wuce ya koma yajin cin abinci, ya samu nakasu a lafiyarsa kuma yana ɓangaren kula da marasa lafiya da ke halin rai kwakwai mutuwa kwakwai kenan, kamar yadda ɗaya daga cikin lauyoyinsa ya bayyana a Larabar nan. Rukayya Bakabara na ɗauke da ƙarin bayani.
Sonko ya fita daga hayyacinsa na ɗan gajeren lokaci a ranar 23 ga wannan wata na Oktoba, a cewar lauya Sir Cledor Lay, inda ya ƙara da cewa ya samu damar ganawa da shi kwana guda kafin ranar. Sonko, wanda ya ƙudiri aniyar tsayawa takarar shugabancin Senegal a zaɓen watan Fabrairu mai zuwa, ya zargi shugaba Macky Sall da amfani da matakan shari'a ba bisa ƙa'ida ba wajen taka masa birki a fagen siyasa. Sonko dai ya faɗa rikici da gwamnatin ƙasar ne tun bayan da ya nuna Sha'awarsa ta tsayawa takara a zaɓen 2024, abin da ya danganta da yunkurin hana shi takara ta kowane irin hali, zargin da gwamnatin ta musanta. A yanzu haka dai Sonko yana zaman kaso ne bayan hukuncin ɗaurin shekaru 2 da kotu ta yanke masa a sakamakon samun sa da laifin yunkurin lalata da ƙananan yara, zargin da ya sha musantawa tare da ikirarin an kakaba masa ne kawai don a hana shi takara da gangan. Idan har ta tabbata Sonko ya shafe shekaru 2n da aka yanke masa, wannan yana nufin ba zai tsaya takara ba, matakin da yake tsananin adawa da shi.
A gaida Rukayya Abakabara. A Kamaru, magajin garin Tuboro Celestin Yandal ya shaida manema labarai cewa wasu 'yan bindiga da ba san ko su ne ba a kusa da iyaka da Chadi sun yi garkuwa da mutane kusan 40 tsakanin ranakun Lahadi da Litinin na wannan makon. Kawo yanzu dai an sako mutane bakwai. So da yawa ana yin garkuwa da mutane a wannan yankin, amma mazauna yankin sun ce ba kasafai ba ake samun ko kuma fuskantar irin waɗannan har-hare. Masu aikin haƙar ma'adanai da dama sun makale a wani ramin haƙar zinari a wani yanki da ke kusa da birnin Johannesburg, babban birnin Afirka ta Kudu, bisa wani yanayi da ya zuwa yanzu ba iya tantance abin da ya haifar da kasancewarsa a halin da suke ciki ba. Masu haƙar ma'adanai sama da 500 ne a Afirka ta Kudu suka yi zamansu a ƙarƙashin ƙasa sama da sa'o'i 36 bisa wata matsala da ke tsakaninsu da ƙungiya da kuma gwamnati. 5:36 a jihar Kano da ke tarayyar Najeriya. Lokaci ne na sauraron labaran tattalin arziki, daloli, yirayirai da kuma.
To, inda akwai su dai yanzu za su.
Nasir Sani, a gaishe ka.
Haka yake.
Da ina za mu somawa?
To, za mu soma da Najeriya ne. Yadda wato jagoran kwamitin fannin tsare-tsaren kuɗaɗe na shugaban ƙasa a Najeriya, Mr. Taiwo Oyedele kenan, ya bayyana shirin ƙasar na rage wato tilin adadin haraji.
Haraji, yawwa, kawo sauƙi za a iya cewa.
Za a kawo sauƙi.
Sauƙi.
Yawwa.
Watakila ga masu kuɗi koko ga ƙananan
ma. Yato ga irin ku attajirai. Wanda idan aka rage zai koma 83.
Kaso
maimakon sama kaso 83 Maimakon sama, yawwa, maimakon sama da haka.
cikin 100 kenan.
To kaga dai a hakan an dan samu rage ai.
Tabbas.
Yawwa, gwamnatin ta ce za ta yi hakan ne saboda wannan harajin yawansa yana tsoratar da waɗanda ma suke cikin ƙasar.
Kaji ko?
Kafin ma a yi magana kuma masu
To ai wani abin lura, Nasiru Sani, ka san wannan lokaci za a yi cewa matsin tattalin arziki ba wai Najeriya kaɗai ba, gabaki ɗaya ma ƙasashe. Idan ka duba Najeriya da ke kusa da Nijar, halin da Nijar ta samu kanta, kuma akwai wasu daga cikin 'yan kasuwa ma na Nijar da ke zuwa Najeriya. Kazalika bayan Nijar akwai Benin, akwai wasu ƙasashe, Cote d'Ivoire da sauransu. Kaga za a iya cewa haka din ma zai dan kawo sauƙi, musamman ma baya ga 'yan Najeriya din har na ƙasashen waje da ke zuwa sayayya Najeriya.
To bayan wannan na Najeriya sai kuma mu tsallaka Ghana.
Yayi inda ta fara ƙasashen renon Ingila kenan.
Yawwa, shine kuma fa. Inda ta fara ƙara wato shirin ƙara yawan adadin mai da take haƙowa, wadda a halin yanzu ya haura daga ganga 160,000 zuwa 170 a kowace rana, kamar yadda ta saba kenan a baya. Yanzu an samu ƙari. Ƙasar na fafutukar neman masu saka jari ga masana'antar mai da iskar gas ne daga ƙasashen waje irin su Amurka, China da India.
To ai wani abin lura, ka san duk da yake ana haƙo man ma in aka haƙo shi 'yan ƙasa ba za su isa yin shiga baki, dole a nemi Mafita.
sai an fitar da shi.
Eh, ai haka din ne.
To Ghana ta ce tana fama da wannan neman wayannan ɗauki ne daga ƙasashen wajen saboda samun inganta harkar makamashi a ƙasar wanda yake neman durƙushewa saboda matsalar tattalin arziki da take
masu saka jari fama da shi. Na faɗa na ce ba wai daga Najeriya ba, duk ƙasashen.
Duk ƙasashe.
In ce ruwan dare ne.
Ruwan dare da duniya.
Magana kenan ai.
Kwarai da gaske. To sai kuma Bankin Duniya da ya amince ya baiwa Afirka ta Kudu rancen dalar Amurka biliyan 1 domin taimakawa ƙasar wajen inganta ɓangaren makamashinta ita ma.
Su ma kaji.
Kwarai da gaske, domin taimakawa ƙasar. Wato a daidai wannan lokacin dai ƙasar tana ƙoƙarin shawo kan matsalar rage amfani da wutar lantarki ne da ake yi akai-akai, wanda ya haifar da matsala.
Ga ci gaban tattalin arzikin ƙasar.
Arzikinta. To ai ka san lura Nasiru, a gurguje kafin lokaci ya halinsa, idan ana son ci gaba musamman ma ga manyan ƙasashe, kai ba ma Afirka ta Kudu ba, duk ƙasar da ke son ci gaba dole sai ta inganta wajen in ce ko sashe wajen guda uku: akwai ɓangaren makamashi, akwai ɓangaren hasken wutar lantarki, akwai ɓangaren hanyoyin sufuri da sauransu.
Wato tana so ta ɗan Ɓangaren ƙwarai. Mhm. Na'am. Na'am.
Duk dai ga su nan dai barkatai, batutuwa ne wanda da za a ce A to ai kuma kai magana biredi wannan ina ji Kamis Kamis Sale zai baka bayani akai.
To ya su burodi ba sa ciki? To ɓangaren noma To alhamdulillah.
Madalla Nasir Sani, a gaishe ka, sanda ƙoƙari.
To sanda aiki yawwa.
RFI.
Ƙarfe 5 da mintuna 39 kuma kamar yadda muka saba wannan karan ma ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, shirin ku na ra'ayoyin ku masu saurare gare ku.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a wani sabon shirin ra'ayoyin ku masu sauraro daga nan sashen Hausa Radio France International RFI tare da na Murtala Adamu Ibrahim. Yau 26 ga watan Oktoba, watanni 3 kenan cur da sojoji suka kifar da gwamnatin dimokuraɗiyya a jamhuriyar Nijar. Lamarin da ya sa ƙungiyar ECOWAS da UEMOA suka kakabawa ƙasar takunkumai. Wannan shine maudu'in da muka baku damar tofa albarkacin bakin ku a yau. Za mu fara da malami na farko wanda zai fara da gabatar da sunansa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, sashen Hausa na gidan rediyon France International, kuna tare da haɗabi mai kwamfuta Maiyama Local Government Kebbi State Nigeria. To alhamdulillahi, ina so in tofa albarkacin baki na dangance da wannan maudu'i. Babu shakka an cika watanni 3 da kifar da gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum, inda shugaban hafsan sojojin ƙasar Nijar ya karɓi mulki. To gaskiya ba mu iya cewa ƙungiyar ECOWAS ta gaza, domin gaskiya ba wai gazawa ba ne, domin tana son ta bi hanyar diflomasiya na, domin idan aka ce za a yi amfani da ƙarfin soji to komi na iya faruwa, shi shugaban ma ana iya rasa rayuwa sa akan wannan hari. To saboda haka ina kira ga shugaban riƙon soja, ya dace ya duba da irin yadda ake kakaba a ƙasar Nijar takunkumi sanadiyar wannan juyin mulki, ya dace ya ba da mulki ga farar hula ko da ba shugaba Muhammad Bazoum ba ne, domin a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Suna na haɗari mai kwamfuta Maiyama Local Government Kebbi State Nigeria. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, sashen Hausa na gidan rediyon France International. Da farko kuna tare da haɗari mai kwamfuta Maiyama Local Government Kebbi State Nigeria. To alhamdulillahi, a yau na shigo wannan shiri ne domin in tofa albarkacin bakina dangance da wannan maudu'i da kuka ɗauko mana. Hakikanin gaskiya an cika wata 3 da kifar da gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum. To gaskiya ni ba zan iya cewa ƙungiyar ECOWAS ta gaza karɓar wannan mulkin ba, duba da irin yadda shi shugaba Muhammad Bazoum yana hannun sojoji, kuma idan ECOWAS ta ce za ta kai wani farmaki, domin an san mulki ko da ƙarhi, sun san ta haka za a iya sanadiyar rayuwa te. Saboda haka ba wai kasawa na ba, suna son a yi abu ne ta diflomasiya domin a karɓi mulki cikin ruwan sanyi, a maisuwa mu wanda adda mulkin mulkinsa, domin a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar Nijar. Da fatar Allah ya kawo musu doki. Suna na haɗabi mai kwamfuta Maiyama daga jihar Kebbi a Najeriya.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Sashen Hausa na Radio France mai albarka. Sunana Yahaya Danno Azare daga nan jihar Bauchi a tarayyar Najeriya. To babu shakka za mu iya cewa ECOWAS ta gaza wurin mayar da mulkin dimokuraɗiyya a jamhuriyar Nijar bayan da soji suka yi juyin mulki. Ganin cewa sun yi iya bakin ƙoƙarinsu, amma sun ga cewar wannan faɗan tafi ƙarfinsu. Kuma ni dai bai kamata a ce wai ECOWAS ta sanya musu takunkumi, kamata a ce a bi su ta cikin ruwan sanyi. Yin hakan ne kawai zai ba su dama su ga cewa sun miƙa mulki ga dimokuraɗiyya. Amma matuƙar aka ce za a nuna musu ƙarfi ko wata isa, to muna da tabbacin cewar ba za su taɓa miƙa wannan mulki a cikin ruwan sanyi. Ra'ayina kenan Radio France, Yahaya Danno Azare, jihar Bauchi. Sashen Hausa na Radio France International, sunana Yahaya Danno Azare daga nan jihar Bauchi a tarayyar Najeriya. To haƙiƙa yau ake cika shekaru 3 da kifar da gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum na jamhuriyar Nijar da sojoji suka yi. To alal haƙiƙa hakan kuma ya sanya ECOWAS ta sanya wa ƙasar takunkumi. To gaskiya kiran mu ga ita kanta ECOWAS da kuma shi shugaba Tiani da su tattauna da juna Don samun fahimtar juna a ci gaba da mu'amala kamar yadda aka saba a baya, ganin irin yadda hakan ya jefa ƙasan cikin mawuyacin hali, musamman ma tsananin rayuwa da dai makamantansu. Muna fata za a duba tare da ɗaukar mataki. Ra'ayina kenan, Yahaya Danno Azare.
Assalamu alaikum RFI Hausa, mai magana Alhaji Abdulaziz Abu Zairi daga Tiliyan jihar Tawan, jamhuriyar Nijar. A gaskiya wannan watanni 3 da 'yan Nijar suka samu kansu na wannan sauyin mulki daga mulkin demokuraɗiyya zuwa mulkin sojoji, to gaskiya su ɗaya suka ji abin suka ji. Don gaskiya al'amura komi da komi kusan komi ya tsaya cak. Babu kuɗi, babu kasuwa, babu magunguna dai da sauransu, duka abubuwa sun tsaya. Gaskiya juyin mulki dama ba abu ne ba wanda ya kamata a ce yanzu ana yayin shi ba. Abu ne wanda ya kamata a ce ya wuce. Gaskiya lokacin da sojojin suka zo suka kama iko, lokacin Nijar komi da komi yana tafiya daidai daidai. Amma yanzu wallahi komi yanzu sai a hankali. Sannan ECOWAS kuma gaskiya kawai suna na dai na ƙungiya dai, amma dai ECOWAS ba ta iya aika ta komi. Tunda kawai ta yunƙura da ta wasu abubuwa kawai kuma aka yi mata ca'a. Ba a cewa komi kawai dai sai dai mu fata Ubangiji Allah ya kawo mana sauyi wanga al'amari. Radio Faransa, ra'ayina kenan, sunana Alhaji Abdulaziz Abu Zaidi daga.
Assalamu alaikum gidan Radio Faransa RFI Hausa. Kuna tare da Ado daga nan Ɓaurikatan Lare, kwamitin gidan jihar Damagaram jamhuriyar Nijar. Yau zan ba da ra'ayina akan muka cika wata 3 a hannun sojoji da suka yi juyin mulki. A gaskiya ba ce ba an ci gaba ko ba ce ba an ci baya, tunda yanzu sojojin nan ba a samu dama ba suka fara aiki, tunda gashi nan an aka ba musu takunkumi ƙungiyar ECOWAS da EMOWA, gashi nan ko ina talakawa sun rasa abin da suke, komai ya tsada. Gaskiya ya kamata wannan takunkumin a duba, wannan ai zalunci ne. A duba takunkumin nan da Allah a cire a talakawa ne. Wannan talakawa ne suke cikin halin haula'i, ba sojoji ba ne aka wannan takunkumin. Ya kamata a duba. Assalamu alaikum. Sai an jima, sunana Ado daga nan Ɓaurikatan Lare, jihar Damagaram, kwamitin gidan.
Assalamu alaikum Radio Faransa International. Kuna magana da Hashimi Tsamama, amma wannan kira na kira kuna ne nan a tsakiyar garin Tansilai a Bala Filinge, Jihar Tillaberi a Jamhuriyar Nijar. Yau watanni 3 da sai dai yawo da Emuwa sun ka lakkaɗa ma Nijar takunkumi na hita hankali, na rashin tausayi, na rashin kima wanda ya kamata a ce sun yi sun daidaita, tun da takunkumin babu wanda zai shahuwa sai talaka, akan talaka na zai karewa. Su waɗanda sun kai juyin mulki bai shahuwarsu, kuma su ECOWAS da EMOWA duk wanda suka son Nijar, shi gwamnatin nan da ya juyin mulki ya yi su son Nijar, ya yi su tausayin Nijar, ya san kuma irin abin da zai biya ba, amma an ka jure abin komi zai hucewa, komi zai huce insha Allahu. Kuna magana da Hashimi Tsamama, wannan kira na kira kuna daga nan Tansile Abal Filinge, Jihar Tillaberi a Jamhuriyar Nijar. RFI, a tashi lafiya.
Assalamu alaikum Radio Faransa International, sunana Iliya Mai Shayi Garkin Daura. Hakikan kwanakin da suka shige an dakawa sojojin jamhuriyar Nijar suka wa Muhammadu Bazoum juyin mulki, ECOWAS ta kasa wani abu aka. To wannan shi ba laifi ba ne, saboda shi dai al'amuran duniya da kake gani sai a hankali. Shi dai abin da ka gani a ƙasashenmu na Afirka bai dace ba ta da jijiyar wuya tsakaninmu gabaki ɗaya, duka ɗaya muke, uwa ɗaya uba ɗaya muke. To ya kamata dai ECOWAS ta samu ta zauna da sojinan jamhuriyar Nijar akan teburin sulhu a gano bakin zare. Su yi alƙawalin ga lokacin da za su ba fararen hula mulki kuma kar su saɓa ƙa'ida. Shi ne kawai mahita. Shi ba ga ja gaba ba ga rago gyara ne, ko ba haka ba? To ina muku fatan alkai Radio Faransa, sunana Iliya Mai Shayi Garkin Daura, ku ta lafiya, muna tare.
Assalamu alaikum sashen Hausa na gidan Rediyo Faransa, sunana Aliyu Muhammad Esfalani Marada daga jihar Zamfara. Rediyo Faransa, dangance da waɗannan takunkumai da waɗannan ƙungiyoyin ECOWAS da UEMOA suka saka wa jamhuriyar Nijar tun bayan kifar da gwamnatin farar hula watanni 3 da suka wuce. To a gaskiya wannan ba ƙaramin rashin imani ba ne, domin kuwa waɗannan takunkumai fa mafi yawanci suna yin tasiri ne akan talakawan da ba su ji ba su gani ba.
Domin su waɗanda suka kifar da wannan gwamnati kwata-kwata zan iya cewa waɗannan takunkumai babu ta inda suka shafe su. Talakawa dai da 'yan kasuwa su ne waɗannan takunkumai suka shafa. To ya kamata ce ECOWAS da EMOWA da dai dukkanin dai masu ruwa da tsaki a wannan al'amari su gaggauta bin hanyoyin da ya kamata a bi domin ganin an cire waɗannan takunkumai ta yadda talakawa za su gudanar da rayuwarsu kamar yadda suka saba a baya. Amma muddin aka ci gaba da tafiya a haka, to wallahi za a ci gaba da karya talakawa da ma waɗanda ba su ji ba su gani ba. Fata da addu'a mu dai samun zaman lafiya da kuma ci gaba a ƙasashen mu na Afirka. Da fatan za a tashi lafiya. Rediyo Faransa, Aliyu Muhammad Asfala na Marada daga jihar Zamfara.
Kada a shafa, ana tare da sashen Hausa na gidan rediyon Faransa cikin shirin rayun ku masu sauraro. Hakan mai sauraro kai ma za a iya damawa da kai ta hanyar bayyana ra'ayinka ta shafinmu na Facebook ko ta manhajar mu ta WhatsApp kan lamba mai alamar ƙari 234 7066 356641. Sai kuma malami na gaba.
Wa rahmatullahi barakatuh RFI labaran Hausa. Na farko dai kake in fara magana, ni na Isa Abubakar Tsoho mai albarka a wallon mamada ya mai RFI. Mun ji kun ba da maunin da kun gaba su a yau watanni 3 da sojoji sun kai juyin mulki na Nijar. To ni dai gano ra'ayi wanga juyin mulki da an kai yau wata 3 gare kuma ECOWAS ta yi mana ba kashi ba kaye. Wanga takunkumi da an sa talaka na kasan jiki dan mai shi wanda adda shi ba ruwa da takunkumi. Abinda muka roƙo ga mutanen ECOWAS, a ribi Allah, a ribi annabi, a takunkumin ga a rage mana shi. In an ga samu ƙasa takunkumi kenan, ko jaki an ga sama shi ko ruwa bai sha. Abinda an ra'ayina kenan. RFI ina gaishe ku, sannan ku ƙoƙari gaba da gaba a koma baya. Kuna tare da Isa Bukar Tsohon Mabarka Ulum mai Jamhuriyar Nijar.
Assalamu alaikum Radio Faransa mai albarka, sunana Ahmadu Soja dan Nijar ne, mutumin tsamkaka ne cikin jihar Zinder, amma zai ina Travelers Capital din Libya. Mun gode da wanga maudu'i ne da kun ka ba mu yau 26 ga watan Yuli da muke ciki. Yau aka cika kwana tala wata 3 da kihar da gwamnatin Muhammad Bazoum wanda sojoji suka yi a jamhuriyar Nijar. To hal yanzu sakamakon wannan ƙungiyar ECOWAS ko CEDEAO ta kakaba ma ƙasar mu jamhuriyar Nijar takunkumai. To ƙungiyar CEDEAO, ki san da cewar ko takunkumi ko kin cire ko baki cire ba, insha Allahu mu jamhuriyar Nijar ba wanda ba abin da Allah zai yi mana. Duk wanda yadda yake tare da Allah to ba wani abin da zai same shi baya da alkhairi. Allah Ubangiji ka kawo mana ci gaba a ƙasar mu ta jamhuriyar Nijar. Allah ka zauna da mu lafiya ƙasar mu jamhuriyar Nijar, Allah ka zauna da ita lafiya da sauran ƙasashen mu na Afirka ma. Bakin ra'ayi na kenan, ku tashi lafiya.
Salam RFI Hausa, Abdulkarim Luluka da Zaki Mata Mai Jamhuriyar Nijar. To alhamdulillahi ala kulli halin, wata 3 gaskiya mu Nijar alhamdulillahi. Ko da yaushe muna ma Allah godiya bisa wannan ci gaban da muka samu a ƙasar mu Jamhuriyar Nijar. To mutane suna ikirarin wannan shugaban ƙasan sabo shi ya dakula al'amura a jamhuriyar Nijar. To musamman ba haka yake ba. Ƙungiyar ECOWAS da sauran ƙasashen duniya su ne suka takura ma mutanen Nijar domin suna so su ci gaba, amma ƙasashen duniya ba sa so Nijar ta ci gaba. Amma muna nan muna addu'a, insha Allah komi zai faru, duk matsalar da muka shiga insha Allahu Nijar, mutanen Nijar za su iya jurewa su yi haƙuri har Allah ya kawo musu rana wadatar da za su mori ƙasarsu ba sai sun dogara da wasu ƙasashe ba. RFI Hausa, ku tashi lafiya.
Assalamu alaikum sashen Hausa na RFI, sunana Salan Ɗan Jaka da Bada Tsamiya da kenan arewacin Kamaru. Hakikanin gaskiya wannan takunkumi da ƙungiyar ECOWAS ta sama Nijar lallai ya yi tasiri a kan Nijar. To amma inda matsalar take, yadda ɗan Nijar ba zai shiga Najeriya ya sayo ba, kuma ba zai shiga Najeriya ya ɗauko ba, haka ɗan Najeriya ba zai shiga Nijar ya sayo ba, kuma ba zai shiga Nijar ya ɗauko ba. To kaga wannan ya yi tasiri a kan kowa. Don wannan abun ba kowa ya shafa ba, ya shafi 'yan kasuwa ne waɗanda ke kasuwanci a wannan ƙasashen. Wanda suke yi a waje kuma kaga ba zai shafe su ba. Kiran mu ga ƙungiyar ECOWAS, idan an ciza a fura, lallai an fusata, an yi na mazure, an yi miye miye, duk dai ba a cimma gaci ba. To fatan mu maslaha ita ce mafi alkhairi. Ya kamata a ce an zauna an fahimci juna an gyara wannan matsalar domin kowa ya koma matsayinsa na da. Amma wahala kam an rige an wahala. RFI, ku tashi lafiya.
Assalamu.
Assalamu alaikum. Da farko suna na Mamman Abdullahi Kaka gidan magaji ta wajen Bore Nijar, mamba na ra'ayin masu saurare da Faransi. Jinjina gare ku 100% da irin waga dama da kuka ba mu a cewa wani abu. To wani abin da zan ce a yau, ina kira ga su hukumomin soji waɗanda suka yi juyin mulki suka ce sun taho na don gyara. To har yanzu mu ba mu ga wani gyaran da za a yi ba, don haka nan babu wani surutun da za su yi suna cewa ECOWAS ta rufe iyaka. To ECOWAS ta ba su zaɓi ko su mai da Bazoum ko zamna a tattauna da su. To sun ƙi ta zamna a tattauna da su, kuma wanda an ka zaɓa halattaccen shugaban ƙasa Bazoum sun ƙi bari ne shi ci gaba da aiki. Don haka nan mu dai muna goyon Bazoum 100%. Sozawa su san inda dare ya musu. Suna na Mamma Abdullahi Kaka gidan magaji ta wajen Bore Nijar. Gaba dai gaba dai RFI.
To madalla. Mai sauraro, da wannan muka kawo ga ƙarshen wannan shirin. A madadin ku masu sauraro da daukacin ma'aikatan sashen Hausa na Radio France International, musamman injiniyan namu Mustapha Adebisi da ya haɗa mana wannan shiri kan na'ura. Na kuma Murtala Adamu da na shirya na kuma gabatar ke cewa bisalam.
Ta madalla, a gaishe ka Murtala Adamu. Bari mu je ga bitar wasu daga cikin kanan labaran duniya da aka ji kafin mu yi sallama. Kun ji cewa a kamar magajin garin Tumburo Celestin Yandal ya shaida manema labarai cewa wasu 'yan bindiga da ba san ko su ne ba